Ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan wato duba tare da gayyato muku manyan mutane fitattu ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan waɗansu ɓangarori da suka hada da siyasa, tattalin arziki, tsaro, har ma da kasuwanci, noma da makamantansu, domin ilmantarwa da kuma faɗakar da ku masu kallon mu a kowane lokaci. Kamar kullum a yau za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin wannan shiri domin wato kawo muku wani bako na musamman, inda kuma za mu yi wata tattaunawa akan abin da ya shafi dambarwar siyasa a Najeriya, maganar cire tallafi da makamantansu, waɗanda dai duka suke kaiwa da komowa, gama maganar a shugabancin majalisa ta 10 a wato wannan lokaci da ake ƙoƙarin a aiwatar a cikin wannan wata na Yuni, wato ina jin 13 ga watan nan na Yuni za a ƙaddamar da ita wannan majalisa ta 10 wanda za ta samu sababbin shugabanni. To kafin in gabatar muku da bakon, za mu ɗan tafi mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, mu gabatar da baƙuwar ko wato baƙo ko baƙuwar da muke a ɗauke da su a wannan yammaci, sa'annan kuma ku ji irin maudu'in da za mu tattauna. Amma kafin haka ku dakace mu.
Ina 'yan uwa shiryanta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Yake masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Watakila ya zama hutun rabin lokaci saboda mun dan samu tangada, da fatan za a dan gafarce mu bisa wannan tsawaita lokaci da muka yi. Kamar yadda na bayyana muku a karan farko a yayin gabatarwa, na ce muku muna ɗauke da bakuncin 'yan siyasa a cikin wato wannan tattaunawa tamu, wanda wato zai fara zuwa muku a yau kuma a daidai wannan lokaci kai tsaye daga ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A cikin zauren shirye-shiryen namu muna tare da ɗan siyasa a kuma mai sharhi ga al'amuran yau da kullum, shugaban ƙungiyar adalci ta wato arewacin Najeriya, Comrade Imran Wadanas, wanda yana cikin waɗanda za mu tattauna ana. Amma bari in fara yi maka barka da zuwa, Comrade, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Umar da masu kallo da saurare, salamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah. Sai daga can ƙarshe muna da bakuncin Honorable Aisha Suleiman Yahaya, wacce aka fi sani da Maishat Ribadu, tsohuwar 'yar takarar majalisar tarayya ce a zaɓukan nan da suka gabata na 2023, a wanda kuma a fitacciyar 'yar siyasa ce da ake damawa da ita a jihar Adamawa da ma nan Najeriya baki ɗaya. Kuma a yau maudu'in namu shine akan abin da ya shafi rikicin ko rigingimun shugabancin majalisa ta 10 wanda ake shirin gabatarwa a ranar 13 ga wannan wata na Yuni. Farko dai Honorable Aisha, a ko in ce Maisha Ribadu, barka da shigowa cikin shirin.
Alhaji Umar da masu saurare, barka da wannan lokaci.
To madalla. A bari a gurguje ko in ce kai tsaye in fara da kai, Comrade Wadanas. Wannan majalisa ta 10 ta zo da sabon lissafi wanda ake ganin tun daga zuwan wannan jamhuriya ta huɗu da muke ciki 1999 ba a taɓa samun wani yanayi da jam'iyya mai mulki ta rasa a wato rinjaye a majalisar wakilai ba sai wannan karo a ƙarƙashin wato sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan kana jin zai sauya zaɓin da jam'iyyar APC mai mulki take da shi na wajen kawo shugabannin da za su jagoranci majalisun duka biyu? Watakila jam'iyyar a majalisar dattawa ba ta da ƙalubale sosai watakila idan aka kwatanta da majalisar wakilai, amma me za ka ce akan wannan?
To, shi al'amari na majalisa ya sha bamban da al'amari na shugabanci na al'umma, kamar yadda mutane suke kallon shi. Su wakilai ne aka turo su wakilci ɓangarorinsu domin su ba da gudunmawa a tabbatar da an samu shugabanci da tsari da doka da tantancewa da aiwatar da ayyuka irin wanda suka dace. To amma in ka kalla kullum ƙoƙarin da ake ta yi a ga an kawo wani abu, an shigo da wani abu wanda zai iya kawo mishkila. So da yawa zaka iske kullum majalisa wadda takan kasance waɗanda jam'iyya suka fi yawa a wurin, zaka iske suke samun jagoranci, suke samun shugabanci. To amma yanzu in ka lura ana ta kaddama inda kila dan bambancin bai da yawa, kuma su kansu suna so su zo da wani abu mai amfani na cewa ya za a yi su ga cewa sun jagorantar da mutane waɗanda suka san kansu, suka san abin da suke, kuma suka san yadda majalisar take. Duk da akwai akasin hakan, akasin hakan kuma shine cewa a wayi gari a ce dole sai tsohon dan majalisa wanda ya zuwa ɗaya, biyu, uku shi zai iya samun tagomashi na riƙe wani mukami ko makamancin haka. In ka kalla ta wani ɓangaren haka zai kasance, saboda in aka kawo waɗanda suka san gidan, sun san inda aka kwana, sun san inda aka tashi, kuma sun san inda za a ci. In ku aka kawo bako, to amma bakon nan shi kuma zai iya zuwa da wani abu sabo tun da bai san inda ake ciki ba. Amma ko ba komi, ai a bakin ana iya samun wanda ke kan shi ke da kyau, wanda kila ya yi majalisar kansiloli, ya je dan tsohon kansila ne, tsohon dan majalisar jiha ne, sai ya rugo da gudu kuma ya haɗo majalisar tarayya. So kaga baka iya ce mashi bai san gidan ba ko bai san majalisa ba, tunda ka je kansila, ka yi majalisar jiha, ka kuma zo nan. To ya kamata a ce ana jamutsawa. Amma aka riƙe aka ce sai su waɗanda kawai suka daɗe a wurin, eh to kila hasashen na saboda kada a maida agogo aikin agogo baya, ko kuma kada an fara tafiya a ce an rusa tafiya. Duk da irin 'yan takarar da suka fito kusan duka ai an wayi gari cewa suna da yawa, inda za ka iske akwai Irin su mai girma ɗan majalisa Betara, akwai mai girma Aminu Jaji, akwai su da yawa waɗanda
Kamar shi mataimakin kakakin majalisar Ga su Soli Jibiya daga Ya jaye ne?
shi kanshi mataimakin Wase. Ga Soli Jibiya Kamar ina ganin ila yana so ya goya ma wani baya. A cikinsu ina ganin yana da amini. Kuma wanda da yawansu akwai waɗanda ake tunanin cewa ai kila ma duka za su haƙura ne su ban ma wani, ko kuma ana ganin cewa tafiya yan ta nisa kila jam'iyya za ta shigo ta nuna ga wanda take so a yi. Amma dai a yanzu lallai gaskiya ne Soli Jibiya na nan, tunda ba a ji ya furta da bakin shi cewa ya janye ba.
Amma Ado Doguwa dai shi ya janye.
Ai Ado Doguwa ni ban ma so ma kamata ya ma koda ya ce zai kada a yi, domin abin zai zama 'yan majalisa abin magana, domin shari'a
Wancan zargi ne ake ai zargi ne.
da ake Abin duk da yake zargi, ai ya kamata a bari sai in an fita daga zargi.
To zan dawo gare ka.
Amma bari sauka. Amma dai kamar shi Soli Jibiya, shi Aminu Jaji, shi Betara, duk na yadda waɗannan a waye gari a ba su dama domin su zo su gwada su yi abin da ya kamata.
Na.
Eh, na yarda da wannan.
To zan dawo gare ka akan wannan, bari in je ga Honorable Mashad Ribado. A me ra'ayinki akan shugabancin majalisar nan da ake ta cece kuce akan a waɗanda ya kamata, kamar yadda Honorable yake cewa ba lallai sai waɗanda suka taɓa yi, kamar shi Wasa ya taɓa ma shugabanci, shine ma yanzu wato mataimakin kakakin majalisar. Ke kina da ra'ayi akan wanda ya dace ya zama ɗan majalisar, shugaban majalisar ta 10?
Ina da ra'ayi sosai ma.
Na.
Eh, kamar yadda ya ce ba lallai sai ya zama na tsoho ko sabo ba, amma dai ya zama na cewa mutum ne nagartacce kuma adali, shugaba na ƙwarai. Kamar misali kaga a ce maka Honorable Muktar Aliyu Betara ya cika duk wani shika-shikai da ake nema na shugaba, ya zama adali kuma mai jagoranci bisa adalci da kyautata duk wani kyautata tsammani yana a gare shi gaskiya.
To wani zai ce watakila saboda ya kin fito daga yanki ɗaya da shi, arewa maso gabas, shi yasa kike ganin ya fi cancanta, amma dai yana cikin manyan jagororin majalisa wanda shine ma shugaban kwamitin kasafin kuɗi.
Ila ƙoƙarin da yake da kyautatawa da kamantawa.
Ai Ba magana kabilanci, duk faɗin Najeriya in aka ce Honorable Muktar Aliyu Betara ka wuce.
Babu kabilanci a ciki.
Duk wanda ka tsaida ka tambaya sai ya baka kyakkyawar shaida a kan shi, saboda shi jagorancin shi bai ma tsaya a iya yankinsa ba. Ya yi duk wani abin da ya kamata a ce yana yi, yana sauraron jama'a, yana ba da tallafi, yana abubuwa dai haka matasa, kuma yana mai da hankali sosai akan matasa, kuma matasa su ne kashin bayan wannan al'umma. In matasa suka gyaru, na baya da na sama duk za a ji daɗi.
To amma akwai ƙalubale a gabansa, musamman aka yi la'akari da mataimakin shugaban ƙasa daga wannan yanki ya fito, ba ma yanki ba ma jihar su ma ɗaya, wannan bai kawo masa cikas na zama shugaban majalisa?
A'a, ai ni a nawa ganin, ko in ce a abin da ya kamata a yi kawai abin Cancanta, a bi cancanta kamar yadda zaɓuɓɓukan da suka gabata duka gaba ɗaya wanda ya hau muka zaɓa wannan kujerar mun bi cancanta aka sa shi.
cancanta.
Shi ma kuma ina roƙon waɗannan membobin duka 360 da ke cikin majalisa su yi nazari sosai kuma su tabbatar mana da shi a matsayin jagora. Shine roƙona a gare su.
To zan dawo gare ki, watakila akwai sauran ƙalubale da duk da dai aka ce Aliyu Muktar Betara ba ɓoyayyen mutum bane a majalisar, amma akwai wasu ƙarin ƙalubale, amma zan dawo. Bari in koma zuwa ga shi Honorable ko Comrade Wadanas. A wannan majalisa ta 10 har ila yau akwai sarƙaƙiya, musamman a cikin zauren majalisar dattawa, inda Sanata Yari shi karon farko kenan da zai shiga majalisar, ya dai ci zaɓe a 2019 amma ba su shiga ba, kotu ta rusa su. Yanzu shine karo na biyu da ya zo majalisa, amma bai karasa shiga zauren majalisa ba, ana ta rigima da shi. Na gajiya kotu ma ta bashi kariya cewa kada hukumar EFCC da ICPC su kama shi ko su dakatar da shi game da wannan kuduri naka. Ya kake ganin wannan matsaya? Za a samu musulmai Shugaban ƙasa musulmi, vice president musulmi, kuma senate president mutum na uku ya zama musulmi.
Shi yadda duk abin da mutane ba su fahimta ba, adalci da kyautatawa ne da kake ganin ana cewa akwai kaza nan, akwai kaza nan, akwai kaza nan. Amma ga baki ɗaya idan ka ɗauki gundarin demokaradiyya, a ita demokaradiyya wani abu ce na wanda ya fi rinjaye. Yanzu a majalisar nan ta dattijai su 109, in aka waye gari cewa 80 da wani abu ko 70 da wani abu ko 90 da wani abu suka zaɓe shi, ai ka ga riga ya zama kakakin, ya zama sanar president. To amma kullum ƙoƙari ake a ga wai an yi adalci, an yi maslaha, an yi sulhu, nan ɓangaren a ce sun zo da shi, can ɓangaren a ce an zo da shi. Haka ya faru 2009 da 2011. Aka waye gari lokacin da aka buƙaci Yarbawa su zo a irin wannan abin, sai suke ganin cewa ai kamar su ba dole ba ne a wannan, saboda suna ganin kaza, suna ganin kaza. In baka manta ba, aka waye gari duka mukamin ƙasar nan ka waye gari mulkar ce kawai house leader suke da ita. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka yarda ma har aka zo aka yi haɗaka ɗin da aka yi 2015, inda aka samu APC, Labour suka taho, ANPP suka taho, waye suka taho, har aka zo aka samu aka tafi. To kullum in kana kallon hakan, adalci da kuma ci gaba da ake a demokaradiyyance shi ke ba da haka. Amma ban so wani ya riƙa tunanin ai dole ne a kai mashi abu kaza, dole ne a kai abu kaza wurin shi. A ba dole ba ne. In ma kalli demokaradiyya, gundarin demokaradiyya, tunda ita ai rinjaye take takama da shi. To duk inda ke da rinjaye haka za a ta. Ko wannan zaɓen da aka yi, ai rinjaye aka samu, saboda ƙuri'un da muka kawo daga mu ɓangaren mu na North West, inda ba mu zo da wayannan ƙuri'un ba wayanda aka zo aka ɗauka aka ɗauka aka ba shi Sanata Bola Ahmed Tinubu, in ka kalli ƙuri'un yankin shi, in ka kalli ƙuri'un wajen yankin Inyamurai, ai ba za su iya ba shi damar da zai hakan ba. Amma kusan tahowar da aka yi, duk da irin yadda shi mai girma Sanata Obi ya samu abin da ya samu, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu abin da ya samu, mai girma Atiku Abubakar ya samu abin da ya samu, ai in ka lura dan bambancin sai ya kasance duka irin abin da mutanen yankin mu ne suka yi. Dan da ba a sabo ƙuri'an nan ba, irin wayannan keke din guda uku, Kaduna, Katsina, Kano, to da ina za shi? Duk da kaga ai ta Kano ta kasa, amma Katsina sun zo da nasu dan abin da aka zo da shi, Kaduna an zo da shi, aka hada, aka hada, aka hada, aka tafi. To tunda ai rinjaye ke kawo duk irin wannan abin ne, ina ganin a daina wannan magana. Ni kawai abin da nake so a kalla, a kalli matsayin shi, me yasa kotu take so ta kare shi? Ai kaga irin kila matsalar shi da na wancan na kakakin majalisa wanda ke zama na Kano, ko kila shi ma irin wannan matsalar ce. Ni abin da nake kallo don a tsaftace abin nan, tsaftacewa ce. Duk wani wanda ke da shari'a, duk wani wanda ke da kashi a gindin shi, duk wani wanda ake kallon akwai wani miki wanda zai iya taba shi ko ya taɓa mutuncin shi, to kada a bashi wannan damai. Domin haka zai kasance ai mun waye gari 2007 zuwa 2011 an taɓa samun wani daga gidan yari aka hiddo shi gidan yari ya zo ya zama jagoran al'umma. To kaga in ana yin haka sai mutum ya saki jiki ya lalata shi, ya saki jiki ya rashin mutunci, ya saki jiki ya tsula tsiya iyaka tsiya da zai kama. Kawai takama yake koda ya tafi zai dawo. Amma in dai aka same ka da wani abu wanda zai taɓa mutuncinka ko ya taɓa mutuncin ƙasarka, to a yi haƙuri sai kotu ta wanke ka, sai kotu ta yarda kai, sannan a zo a baka damar da za ka yi irin wannan.
To masha Allah. Bari in koma gare ki Honorable Aisha. Wani zai yi mamakin a cikin wannan masu neman kujerar nan akwai mace, akwai Honorable Mariam tana nema. Watakila in wani ya ganki zai yi tunanin ko mace da kike goya baya. Me yasa maimakon ki goya mata baya kike son Betara ya zama kakakin majalisa?
Ba wai ban goya mata baya ba ne, ba kuma don tana mace shine zai sa lallai sai na goya mata baya ba. Ana magana ce ta cancanta. In kuma ana magana ta cancanta, ko akan kaina ne, in aka kawo dalilai da hujjojin da za su tabbatar da cewa ban cancanta ba, to dole in bi Honorable Muktar Aliyu Betara.
To, za mu so mu ji ƙarin, ko da yake da farko an yada jita-jitan cewa ya jaye wa shi Honorable Wase wanda yake kakakin majalisar, amma daga baya sai muka ga kuma ana ta wannan ya nuna cewa ba gaskiya ba ne.
A'a, shi bai ce ya jaye ba, kuma a nan ma za ka ƙara gane shi shugaba ne na gari, saboda ya ce in misali za a zo a zauna a daidaita, kowa ya faɗi ko hujjoji ko misalai a kawo, a ce wani ya fi shi cancanta, to shi yana iya jayewa a yi bar ma wancan.
To, a baya za mu yadda da ke cewa in cancanta ne watakila an haɗa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo Da shi wannan kakakin majalisa mai barin gado Femi Gbajabiamila, ba ma daga arewa ko kudu maso yamma suka fito ba, a'a, daga ma jihar Lagos duk su biyun suka fito. Shine abin da kuke fatan tarihi ya maimaita, duka su biyu daga jihar Borno?
To ai in dai aka yi hakan, tarihi ya maimaita kan shin ma duka dai. Yanzu kamar majalisa ta takwas, shi ma ai ka san kusan haka akai, an so a kawo a ce ga wanda za a yi ko ga wanda za a bi, amma da yawa su da suka tsaya suka yi.
su Saraki suka
Kuma ai kaga majalisa ta takwas ta fi kusan kowace majalisa. To kuma haka
Me yasa kika ce haka? Saboda tana faɗa da fadar shugaban ƙasa?
A'a, ba saboda haka ba.
Saboda ƙoƙarin da suka yi.
Saboda ƙoƙari da abubuwa da suka kawo na ci gaba da canjin rayuwa. Ta tafi bisa misali a ce ta tafi da yadda ci gaba yake a ɓangarori na duniya. Sun kawo ci gaba da yawa, sun kawo sauƙi a tafiye.
To amma kina ga idan shi Honorable Betara ya samu nasara, ba za su samu matsala da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamar yadda Saraki ya samu matsala a lokacin, ko da yake ba da shugaba Buhari ya samu matsala ba, amma dai ya samu matsala da jam'iyya?
Ai shi mai girma President Ahmed Bola Tinubu mutum ne mai fahimta shi ma. Duk da akwai dalilansa da kila yake nuna dalilin da yasa yake son wani ya samu, in ma ana tunanin hakan ne. To in kuma har za a In kuma har za a zauna a magantu a gane cewa shi shugaba Honorable Muktar Aliyu Betara ya fi cancanta, shi ma zai yarda da wannan.
Baki da mace.
Ba wannan ba zai sa su samu matsala ko su samu rashin fahimta ba a fanawa tunanin.
To bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karkare shirin, wataƙila mu kalli waɗansu sarƙaƙiya na majalisar da kuma yadda shi wannan sabon shugaban ƙasa ya fara taku. Wasu suna cewa ya fara saƙa da mugun zare, wasu kuma na ganin cewa daidai ne, musamman batun janye tallafin man fetur. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Kada ku motsa daga akwatin talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tare ne da bakin namu na yau, zan iya cewa matasan 'yan siyasa ne baki ɗayansu, wato Comrade Imran Wadanas, wanda ko da yake shi ɗan gwagwarmaya ne ma, sannan sai kuma ita Honorable Aisha Suleiman Yahaya, wacce aka fi sani da Maishat Ribadu. To malamai, barkanmu da dawowa.
Barka.
To.
To a Kamar Wadanas, wasu na ganin cewa shi shugaba Bola Tinubu ya fara wannan saƙa da baƙin zare. Ku a ɓangaren ku ya kuke kallon wannan mataki na janye tallafin mai, wanda tuni masana sun daɗe da kiraye-kirayen cewa a jaye wannan tallafi don wani abu ne da baya ma amfanar da talaka? Kun yadda da wannan?
Ta kusan tun 2015 ba wani tallafin da ake ba da.
To.
Kula ce kawai ake bugu da gwado.
Da gwado.
Ai to ai shi kan shi mai girma shugaban kasa ai abin da ya ce kenan. Ya ce wa ake tallafa ma, me ake tallafa ma, ta ina ake tallafa, waye tallafa.
To amma bai cire ba.
Ha, ai ba wai cire waye ba. Ai kuɗaɗe ne kawai ake hiddawa ake ƙarawa. Ai abin da ke faruwa magana ce mai yawa, sai dai a yi ta a gurguje. Yawancin jiragen da suke tasowa daga inda aka ɗauko man aka zo da shi, wajen saukewar ba a saukewa a kan lokaci domin a samu a gudu daga maganar abin da ake kira demurrage, wannan zaman da jirgi yake yi. Na biyu, an waye gari cewa motocin da suke ɗaukowa sai mota ta ɗauko so 10 sai a ce 30 so 30 ta ɗauko. Sannan na uku, man da muke ɗauka muna zuwa muna badawa a matsayin ɗanyen mai, ai ta nan ana shiryawa duk inda zaka ji ana sai da shi akan maganar naira 400, naira 500, naira ɗari kaza ko dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza. Duk na haɗa maka misalin ne. Amma zaka iske a Najeriya ya kaji ana cewa wannan baral ɗaya ana sarrafa shi akan kusan naira 30,000
Haka ne.
fa baral. Amma sauran gurare zaka iske akan naira 4, naira 400, naira 300, naira 500 ake sarrafa shi. To mu me yasa ake haka? In ka kula hikima ce ake yi, ba ni gishiri in baka manda. Da a cikin duk waɗannan kuɗaɗen wannan da ya kai har naira kusan 30,000, ai ta nan ake hidda kuɗin dako, ta nan ake hidda kuɗin sarrafawa, ta nan ake hidda kuɗin demurrage, ta nan ake hidda kuɗaɗe da yawa. To amma saboda zalunci da son zuciya irin na ɗan Najeriya, kuma sai a zo kuma a ƙara hidda wasu kuɗin akan kuma wani abu na daban. To in ka kalli abin shi sa maka magana ce mai yawa. In aka samu lokaci za mu buɗe ta yadda mutane za su gane. Hikima ce kawai da dabaru ake yi. Da haka shi yanzu kawai lauje ne a cikin naɗi. Wani abu aka zo aka miƙa mashi bai san komai ba. Kamar yadda in ka lura shekarun da suka wuce sai lokacin da ake magana bom, da an anka da leda ko anka da ɗan buhu ko anka da ƴar jaka, sai a ce sai ka buɗe an gani mai ke ciki, saboda ba a san abin nan. To yanzu shi haka aka yi maganar miƙa mulki kawai aka haɗa aka haɗa, bai san abin da ke nan, bai san abin da ke ci ba, aka miƙa mashi. Watan 11 da watan 12 da mu da 'yan kwadago ai mun zo muna ta hayaniya lokacin da aka so a ƙara kuɗin mai in baka manta ba. Muka ce ba mu yarda ba, sai aka sauri aka ce to ai an janye magana. Aka je National Assembly aka zanna aka yi budget na wata 6. Da aka yi wata 6 nan aka yi. To wata 6 nan yana karewa lokacin da ya anshi wannan mulki. Shi yasa ga abin ya taso haka. Da haka yanzu da mu 'yan masu rajin ƙarin kara haƙƙin ɗan adam da su 'yan lebo da su 'yan dukkan waɗanda suke da haƙƙi, dole mu zo mu zanna a kalli abin ya aiki. Kawai rikici ne ake so a sa ƙasar nan saboda wasu dalilai da ake, kuma in Allah da rikicin ba zai yi ba.
To, Honorable Ribadu, bari mu ga wato yadda kike kallon kamun ludayin shi wannan sabon shugaba, tunda wannan karon hadda yankin mu ma ni da ke zan ce arewa maso gabas an samu mataimakin shugaban ƙasa. Ya kike ga bambancin wannan gwamnati da ta shugaba Buhari da ta gabata?
To, alhamdulillah, gaskiya a dai kasan an ce Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba.
Tun daga Laraba lalle.
Alamomi dai sun nuna insha Allah wannan gwamnatin za ta yi kyau. Ta fita baya, ba dan ta bayan ba ta yi kyau ba. Amma dama kullum mu a rayuwa fatan mu ci gaba. Ko da me wannan ya zo ya yi, muna fatan wanda zai zo bayan shi ya yi fiye da abin da ya yi shi. To, kuma insha Allah bisa ga dukkan alamu, kamar da yadda ake cewa renewed hope din, hakan ne. Insha Allah akwai alamomin nasara.
Duk da wannan janye tallafi da ake koka cewa 'yan Najeriya sun shiga cikin kunci da wahala.
To, ai dama shi tallafin Dama shi tallafin kusan bai me ya zan ce mashi kusan bai amfanar da shi talaka.
Bai amfanar talaka.
Kuma dama kusan kullum wahala a talakan take karewa. Kawai dai roƙona ga shugaban ƙasa Tinubu ya samu hanya ko wani abin da zai yi madadin wannan tallafin da talaka na ƙasa zai samu sauƙi.
Tinubu. To amma kamar wani irin me zai sauƙaƙa Hanyar sifiri ne da za a riƙa, gwamnati za ta riƙa sa motoci tana, ko ya kike so a sauƙaƙa?
Eh, gwamnati za ta iya hanyar sifirori su na gwamnati.
Musamman
Ai kowace gwamnati tana da motocinsu na sifiri. Ana iya sauƙaƙe kuɗin, ita gwamnati riƙa biyan wani kaso, talaka ya biya wani kaso.
Amma dai wannan halin da ake ciki yayi tsauri sosai.
Halin yayi tsauri sosai gaskiya.
To a comrade, saboda lokaci yana hararen mu, a zagayen ƙarshe a mu kalli tsarin shekaru. Ina so ka dunkule mana shekarun Buhari 8 ne da kuma sabon wannan kamun ludayi. Mu ga duk da dai cewa na san kana adawa watakila har yanzu, ko kuma wanda suka san ka kayi adawa da Ka har yanzu kana yi.
har yanzu ina yi.
To yaya kake bambance? Ita ta ce ɗorawa za a yi.
Ai abin da yasa ce har yanzu ina yi, saboda ni har yanzu ɗan jam'iyyar PDP.
Eh, haka ne sosai.
To kaga in ci na daina adawa kan me na daina adawa?
A wai watakila ko in an aiwata, saboda shi ma Alhaji Atiku Abubakar yayi alkawarin zai jaye.
Ai abin da ke faruwa, ai in dai aka zo da alkhairi, aka zo da sanin ya kamata, aka zo da adalci, ai dole mu aje abin nan. Waccan gwamnati in baka manta ba ta Malam Umar Musa Yar Adua, ai abin da yasa har abada ba za a manta ta ba kenan. Sanda ya zo yana kama irin wannan kamun, ya ɗauko ɗan Lebo, ya ɗauko ɗan AD, ya ɗauko ɗan PDP, ya ɗauko ɗan APC, ya ɗauko ɗan APP, ya zo ya taru ya ce a zo a haɗu domin a gina ƙasa. Shi burin shi za a gina ƙasa. To inda ita ma wannan gwamnatin za ta zo ta nemo mutane waɗanda suka san abin da suke, waɗanda suka cancanta, waɗanda suka dace, a zo a gina ƙasai, to a dawo me za mu? Ai mu burin mu za a ci gaba. Amma abin da muke kallo yake nema ba mu tsoro, tun da aka zo aka dukunkula abin da aka dukunkule, aka rihe abin da aka rihe, aka rihe son zuciya da son zuciya da son zuciya, aka zo aka miƙa shi kuma ya ansa. To sai ya koma ya zanna ya warware abin nan da aka bashi, ya ga menene ke ciki, kuma ya za a yi maganin abin da kamar yadda ta faɗi. In aka zo aka samu wani mafita ta yadda za a yi abin nan, duka mota in dai maganar mota ce, a waye gari cewa gwamnati su riƙa ɗaukar amfani da motocinsu domin a riƙa yin wannan sufuri, a riƙa kawo mutane sauƙi in zai yiwu. Gwamnati ta tabbatar da cewa wannan man yadda ake sayo shi, masu zuwa suna almundahana, masu zuwa suna son zuciya, mota ɗaya sai ta zo so 10, a ce so 15 ko so 30 ta zo. Sannan wancan jirgin da zai zo ya kawo yana zuwa ya iske motocin da ke jira an loda an kama hanya an tafi. A wayi gari cewa kamar yadda waccan gwamnatin da ta wuce ta yi alkawarin za ta gyara refineries ɗinmu, ba sai an ɗauki man an kai wani wuri an yi refining ɗin shi an dawo da shi ba, balle a yi dakon shi, balle a yi kaza, balle a yi kaza. A'a, ɗauka aka yi aka je aka yi. To mu in aka yi gyara a nan aka gyara waɗannan za mu gode. Sannan a wayi gari cewa wasu da ake cewa za a gina da inda aka samu man nan, a wayi gari cewa da wancan bashin da suka ci na rashin hankali da rashin sanin ya kamata, wasu wuraren aka giggina don a samu sauƙin abin, ai da an samu sauƙi. Mu koma Malam Umar Musa Yar'adua, sanda ya zo ya iske fitinan man, ai waɗannan ANPC da ya zo giggina gidajen mai na ANPC, an samu sauƙi, an samu sauƙin layi, an samu sauƙin tsadan mai, an samu sauƙin almundahana, an samu sauƙin son zuciya, an samu sauƙin ɓata lita. Ka zo ka ba da kuɗi a baka lita kaza, sai a waye gari a baka lita kaza. Saboda ANPC duk kuskure kaɗan za su kama ka da shi, za su waye gari kawai za su anshe lasin ka. In aka yi doka, in aka dawo da doka, aka ba mai haƙƙi haƙƙin shi, aka zo aka yi adalci, sai ka iske dukkan mu an waye gari ma ba mu sauran ɗan adawa a Najeriya.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya. To adawa me zamu yi? Ana yi mana abin da ya kamata. Ai in muka ce zamu yi adawa mun zo da son zuciya, ma'ana dole sai ɗan PDP ne kawai zai yin adalci, dole sai wanda muke tare da shi ne kawai zai iya zama shugaba, dole sai in jam'iyyar mu ce ke yi za mu iya yin abin da za a iya abin da ya kamata. To shi adalci shine duk jam'iyyar da ta zo ta kama, wannan jam'iyya ta jam'iyyar APC ta Ahmed Tinubu, in ta zo da alheri, in ta zo da adalci, in ta zo da sassaftawa, in ta zo da tausaya mu talaka, maganar mu zo mu adawa ko mu kama ihu duk ba ta tashi ba. A yi mu talaka abin da ya dace, a cika alƙawuran da aka yi na siyasa, a cire abin da aka san cewa zai zama mutane annoba domin a samu sauƙi.
Amma kafin na koma ga ita Honorable Aisha, cikin minti 2 me zaka ce akan kamun ludayin shi Dikko Raɗa?
Gwamnan jihar Katsina? Ai ba abin da za a ce, tunda ai fitina shi ma ya samu. Kaga da Zamfara, da Katsina, da Kaduna, da Kano, Da Sokoto.
ko Sokoto.
Ai banda fitina ba abin da suka samu. Yanzu in ka lura, in ka saurari bayanin mai girma sabon gwamnan jihar Zamfara, abin da yake cewa shi ya zo ya iske ba komi sai tulun bashi. Sannan an ɗauki mota guda 17 wadda mai girma gwamna ya ɗauka, mataimaki ya ɗauka. Kai a wannan gidan an ɗauki cokali, An ɗauki plate ɗin tuwo, an ɗauki air condition, an ɗauki refrigerator, an ɗauki gas duk a Zamfara, duk an kwashe, duk an kwashe an tafi.
A Zamfara ko
Ni in ni ne gwamnan Zamfara wanda ya ci, mobile court zan yi.
A take kawai.
A nan take mu je gidan mai da mai girma gwamnan tsoho zan fara shi Matawalle, in je gidan shi ya ba mu abin da ke hannu, abin da ya rage babu nan a yi mai hukunci, alƙali ya karanta mashi doka, a ɗauke shi a kai shi gidan yari nan take, har da yan gidan yari za mu tafi. To in ka kalli Katsina, shi yanzu bashin da ya iski, wanda lokacin da Malam Umar ya tahi naira biliyan 40 ya bari a ƙasa. Lokacin da Ibrahim Shehu Shema tahi naira biliyan 18 ya bari a ƙasa.
Ba bashi ba.
Ba bashi ba, kuma babu bashin kokobo. Amma wannan da ya zo yanzu ana bin mu kusan biliyan 180 ake bin jihar Katsina bashi. Sannan kuma babu kokobo a ƙasa. To ta ina zai fara? Ni tausan shi nake ji. Tausan shi nake ji. Ya nemo mutane masana duniya, masana tarihi, masana tattali, ya zo su haɗu a kawo mashi hanyar da za a iya samun sauƙi.
To wataƙila ku ne ma abin da zai faru da ku ke.
Kuma shi ma in yana so ya zanna lahiya, duk wanda ya ci kuɗin jihar Katsina ya kamo shi ya zo ya biya. Ai haka suka yi ma Ibrahim Shehu Shema, suka anshi abin da suka ansa, suka ci gaba da aiki. Shi ma ya kira Aminu Bello Masari su anshi abin da za su ansa domin su samu su yi ma jihar Katsina aiki.
Wanda ya kawo shi.
Wanda ya kawo shi, ko shi ya ji shi.
To, Honorable Aisha Yahaya, kin nemi wannan majalisa ta tarayya. Ba mu san ko watakila kina da korafin cewa an nuna wa mata bambanci a irin wannan karan, dan sau da dama in aka tsaya a irin wannan takarar mata kukan ce an danne ku.
Ai to, ba koyaushe yake zama danniya ba. Mafi yawa abin da ya fi kasancewa mu matan ne ba su cika son ma mu yi mulkin ba gaba ɗaya.
To,
Su kansu.
ko ba kwa kwankwasa ƙofar su da kyau. An ce ba kwa ba da kuɗi. Mata ba su cika ba da kuɗi ba, shi yasa watakila wannan ma dalili.
To ranka daɗe dama ai kuɗi na wurin ku. Kun kuma kwashe kuɗin, shi yasa muke so mu zo a gyara tafiye.
Ina
Kun kwashe kuɗin kuma mu ba ku tallafa mana sosai.
sun kwashe ne.
Sannan ga matasanmu ga 'ya'yanmu duk suna zaune haka nan.
Eh.
Ɗan mata kansu yanzu in ka duba inda ba su da aure yawa ne da su. Zawarawa ga su nan. Samarin ga su nan su ma kuma duk kowanne yana son auren. Amma auren ba zai yiwu haka nan ba.
Amma kun wayar da kansu ta yadda in mace ciwon ya mace ta ya mace ya kamata a ce suna zaɓen mata yan uwansu tunda suke da mafi rinjayen ku.
Na'am. Yo, muna zaɓe sosai ma. Muna zaɓe. To ai matsalar daga primaries ɗin ne.
Oh, daga primaries.
Daga primaries ɗin ne za a samu matsalai. Kuma sai an cire wannan primaries ɗin da ake yi na zuba kuɗi.
Haka ne.
Sannan a samu cancanta yadda ta kamata.
To mu karkare da maganar majalisa, me zaki karkare akan shi wannan Honorable a Aliyu Betara, musamman idan bai samu ba, wani fata kike yi, ko kina da tabbacin zai samu?
Zai ma samu insha Allahu. In Allah yadda shine kakakin majalisa na 10 mai jiran gado. Roƙona dai ga dukkan kowane ɗan majalisa wa'annan 360 ɗin da muka bi dare muka bi rana muka zaɓe su bisa cancanta, duk wanda ka gani a wurin haziki ne. To muna roƙon shi shi ma ya je can da muka tura shi mu ya wakilce mu, su mana ƙoƙari su ma su mana zaɓen cancanta, su tabbatar da Honorable Muktar Aliyu Betara akan wannan kujerai. Shine roƙona a gare su.
Su ga 'yan majalisa. To ga 'yan Najeriya kuma fa, me za a wato tsammanci samun canji watakila bayan an gama wannan zaɓe, idan Betara ya samu nasara, za ki dawo ki tabbatarwa masu kallon mu hasashen da kike gani?
Tabbas insha Allahu, in dai har aka yi nasara suka sa mana shi a wannan kujerai, ina nan sai na dawo na ƙara gaya muku cewa kun gani ko abin da nake gaya muku, don ina da tabbaci da yaƙinin cewa in Allah yadda in
Kyakkyawar Juma'ar ta tabbata.
dai shi ne akan wannan kujerai, to za a yi majalisar da ba a taɓa yin kamar ta ba.
Ba a taɓa yin kamata.
Insha Allah.
To wai lokaci alkali, watakila zan barki da masu kallo idan watakila kun gamsu da wannan magana tata. To muna dai fata Allah ya ba mai rabo sa'a kuma ya ba waɗanda suka dace. Kada na je na yi azarbaɓiya wasu su ce ba a yi musu adalci ba, amma addu'a ta dai Allah ya ba mai rabo sa'a. To malamai, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da kuka ba mu.
Da fatan kuma har da kai ma Honorable kamar za ka sake dawowa domin mu tattauna majalisa ta goma bayan an yi waɗannan shugabanni.
Insha Allah.
To masu kallo, kamar yadda Hausawa kan ce laifin daɗi ƙarewa, duka-duka a nan za mu dasa aya kuma mu ja linzamin shirin wanda muka tattauna a madadin ita hukumar gudanarwa ta wannan talabijin, wato Kaftan, wanda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma su bakin namu, wato Comrade Wada Imran Wada Nas da kuma ita Honorable Aisha Suleiman Yahaya, wacce aka fi sani da wato M Shad wato Ribadu, wanda muka tattauna akan rigingimu na majalisa ta goma da kuma kamun ludayin ma ita sabuwar gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu. To duka-duka a nan za mu dakata a madadin su bakin da kuma Suleiman da a familiarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald kuma ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ku tare mu gobe daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asala.